Assalamu alaikum. Malam, idan na je na tsuguna zan yi fitsari, sai zafi, sai gabana ya riƙa zafi. Ƙarshe wani lokaci idan na fara fitsarin, sai ka ga fitsarin ya rikide yana zuwa fitsari da jini. A'a, malam, wani lokaci idan na je na tsuguna zan yi fitsarin, fitsarin ba zai fito ba sai jini ya fara fitowa. Sannan sai fitsarin kuma ya biyo baya. Ni kuma malam, idan na tashi zan yi fitsari, zan yi fitsarin sai na gama fitsarin kaf, sannan sai jini ya riƙa fitowa. A'a, malam, ni kuma sai na gama fitsarin, na yi tsarki, na tashi, na ɗaura wandona, na tafi harkokina. To da zarar na ji wani fitsarin na je zan yi, sai in ga ashe bacin na tashi wani jini yana ɗiɗɗigowa mai kamar ruwa, mai kamar jini, duk sai ya ɓata min gabana. A'a, malam, ni kuma gaba ɗaya ne idan na je zan yi fitsarin, fitsarin ma ba zai fito ba, jini ne zai fito, tsargiya, fitsarin jini. To duk wanda yake da waɗannan matsaloli da na lissafa sai ya kasa kunnensa da kyau, ga taimako fi sabilillahi, amsoshin tambayoyinku da kuka dingi. Na sha gaya muku bincike muke yi mu gano abubuwan da za mu gaya muku domin ku samu lafiya kuma ku sanar da al'umma su ma su samu lafiya. Akwai ababe da za a samu kamar haka guda huɗu. Na farko, za ka samu lemun zaƙi orange guda biyu madaidaita, sai a ɓare ɓawon sai a yayyanka su. Abu na biyu, za a samu zogale, ɗanyen zogale. Ɗanyen zogale za a ɗan same shi kamar damƙin hannu haka, sai a haɗa shi da wancan lemun zaƙi, sai a sa su tare sai a ajiye. Abu na uku, za a samu lemun tsami ƙarami, ɗan ƙarami ɗin nan ƙwara ɗaya, shi sai a yayyanka shi da ɓawon gaba ɗaya sai a haɗa. Abu na huɗu, za ka samu kajiji ko baƙin ko ja ko ma wani iri ne. Za ka samu cokali ɗaya babba, cokali ɗaya babba sai ka zuba. Waɗannan abubuwa guda huɗu su za ka haɗa. Idan ka samu tukunyarka ko abin dafa magani, sai ka zuba waɗannan abubuwa da na lissafa guda nawa? Guda huɗu. Lemun zaƙi guda biyu, lemun tsami ƙarami guda ɗaya, ɗanyen zogale ɗan damƙi haka, sai kajiji cokali ɗaya babba. Sai ka zuba ko a zuba inda ake dafa magani ko inda za ka iya dafa wani abu. Sai a zuba ruwa, pure water guda uku, pure water guda uku ko kuma kofi, kofi huɗu. Sai a sa shi a kan wuta a dafa shi ya dahu sosai. In ya dahu sai ka tace. In kana da flask sai ka zuba, kamar ga wani flask, kamar irin flask haka ƙarami ga yanan bayana kuna gani. So in kana da irin shi sai ka zuba. Idan ba ka da flask, ba ka da flask sai ka dafa, sai da safe kafin ka ci komai sai ka sha kofi ɗaya. In ka ci abinci da yamma sai ka sha kofi ɗaya. Washe gari da safe sai ka ɗinɗima ka sha sauran. In kuma kana da flask dama ka sa a flask. Wannan dai pure water guda uku so ake kasa shi huɗu za ka yi. Safe in za ka iya sha a rana ɗaya gaba ɗaya ka sha safe, rana, yamma, dare ka gama da shi. In kuma ba za ka iya sha ba, za ka iya ajiye shi har gobe sai ka ɗinɗima, ko kuma a flask yake sai ka ɗauko kayan ka ka sha. Pure water guda uku ko kuma kofi huɗu. In kana iyawa ka kasa shi huɗu a rana ɗaya ka shanye shi. In Allah ya yarda duk inda ka yi wannan haɗin so ɗaya, so biyu, so uku, kowane irin fitsarin jini ne da waɗannan abubuwan da na lissafa, in Allah ya yarda za ka yi bankwana da su. Allah ya ba ku ikon haɗawa. Idan kun haɗa an samu nasara. To a gaya ma al'umma annabi duk inda suke a duniya su ma su haɗa. Muna muku fatan alkhairi. Allah ya warkar da marasa lafiyarmu.